وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda da ikonsa da yardansa da kaddarawansa ya kawo mu a wannan lokaci, ya haɗa mu a wannan lokaci domin samun dama ziyartar ku akan wannan alherin da kuke a kansa. Mun zo mu taya ku farin ciki da wannan alherin da yake a gabanmu. Muna muku fatan alheri. Ba tare da tsawaitawa ba, malamai sun gabatar da bayanai akan maganan ilimi, falalan ilimi, falalan ilimi. Wato, abin da nake so yi magana kansa ɗan takaitacce shine, idan mutum ya yi ilimi, me ake buƙata da ilimi? Ka zamanto malami ne kawai gari, sananne a gari ko a ƙasa, shine kaɗai ne buƙata? Ba shi ba ne ba. Ana karatu don aiki da shi. Karatu ana yin sa don me? Don aiki da karatu. Ya kamata karatun duk ita ɗalibar da ya zo nan karatu, ya kamata a ga bambancinta da waɗanda ba sa karatu a wajen mai aiki. Yau ɗaliba in kina da miji, kamata ya yi a samu bambanci, ya gane bambancinki da zamanku na da. Idan ba ki da miji, a gane bambancinki na da a wajen ladabi ga iyayenki. A bambanta mana wannan. Ki kasance da akwai umarnin iyaye da ake baki, baki amfani da su, yanzu a samu dai kina yin su. Ke kuma a samu bambancinki da waɗanda ba sa karatu, makwabta na gida da 'yan uwanki waɗanda ke karatu tare, ɗalibai. Wannan shine, kuma a wannan aikin shi zai jawo waɗanda ba sa karatu, don shi zai haskaka musu wacce fa da ga ta da munanan ɗabi'u, amma da aka fara karatun nan sai halayen ta canja. Akwai lokacin da wa'azi baya amfani a wurin mutum, aikinsa ya fi tasiri. Yanzu karatu duk ɗaliban da ta zo nan, sauran mutanen gari an zuba muku ido ana ganin ayyukanku. Idan kana sai da kayan kulle-kulle a gida, kayan miya da sauransu, a gane bambanci da waɗanda ba sa karatu. Idan kina zuwan ɗiban ruwa a gidan wasu, a ga bambanci, ma'ana a ga karatun a aikace. Ina fata kun fahimta. To karatu ana yin sa don aiki. Ina fata duk karatun da aka karantar da ku, ku yi aiki da shi. Kuma wannan aikin shine zai amfane ku duniya da lahira. Domin tashin alkiyama ba karatun kaɗai ba, duk karatun da aka gaya muku cewa falalan karatun nan, idan mutum baya karatu da Qur'ani sai zama hujja a kansa zuwa wuta. Wanda ya aiki da karatun kuma dalilinsa ne zuwa aljanna. Aikin ne kuma ki yi aiki don Allah. Duk abin da za ku yi, ku yi don Allah. Kar ki yi don a yabe ki. Kar ki yi don mutane su gani. Kar ki yi don ki jiyar da mutane. A'a, kina yi don tsakaninki da Allah. Sakamakon Allah shi zai bayar. Ina fata kun fahimta. To da wannan zan taƙaita ganin lokaci yayi. Abin da muka karanta, aka karantar da ku, Allah ya sanya albarka ciki. Kuma Allah ya taimake ku wajen aiki da wannan karatu. Ɗazu wata tsohuwa ta ce a sa musu a cikin addu'a. Akwai abin da malamai suka ce, ilimi baya samuwa sai an haɗa abubuwa kusan guda shida. Zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustad wa tul zaman. Idan mutum har za a yi magana ya ji, to akwai fahimta. Na biyu, ya kasance kina son karatun, ba tilasta ake a gida ba. Duk wanda aka ce dole ya je yi karatu, to ko ya zo karatun ba zai fahimta ba. Ya kasance kina son karatu, kina son abu, hirsun kenan. Idan akwai son, to Allah zai taimake ki a kai. Kuma dare ya ki ta karatun da ki maimaita abin da karanta maka. Ba bacci kaɗai ba, shi karatu kullum maimaita shi ake yi. Sai yasa ko kabli ba a samu mutum a karatun Fatiha. Saboda yawan karatunsa da ake yi. Idan matsala ana samu me a sauran karatun, saboda wanda za a yi yau sai ɗaya ko bayan shekara, amma wanda za a yi yanzu kullum a sake maimaitawa. Saboda haka bukatar karatu. Saboda haka Allah ya taimake mu.
Da wannan zan ce shine ɗan takaitaccen magana da Allah ya sanya albarka ciki.